Ga gaskiyar magana shine, Arewa mu tashi. Akwai wani abin da ake cewa narrative. Narrative kamar yadda ake kallon abu ne. Kuma a yanzu haka da TikTok narrative na Arewa TikTok, wato yadda ake kallon Arewa TikTok, gaskiya ba kallon alheri ake mishi ba. Domin har akwai wanda suke so ma kawai a cire TikTok din. Domin ana yin kamar ba abin alheri ake yi a TikTok din ba. Gaskiyan magana ko shine, da ni da ku duka mun san TikTok ba inda zai je. TikTok is becoming one of the most powerful social media out there. TikTok girma kawai yake yi. Wato an shigo zamanin da yanzu information shine power, kuma kowa yana neman information a hannun shi ne da sauri da sauri. Shi yasa TikTok yake nasara sosai a zamanin yanzu, saboda su TikTok sun gane me mutane suke so, suka yi amfani da wannan ilimin. They were very smart. Sai suka yi creating social media da zai baka information da yawa in less than 3 minutes. Zaka magana da nake muku, a 2022 din nan TikTok yana so ya je ya buga Google ta bangaren SEO, wato Search Engine Optimization. Wannan kawai abin da yake nufi shine mutane da yawa yanzu sun bar Google sun dawo TikTok in suna neman abu. Gaskiya ko ni ina daga cikin mutanen da in ina neman abu, kawai shiga Google zan yi, je in sauri in yi typing wani abu in nema. Yanzu survey da ake yi a duniya yana nuna cewa mutane da yawa da suke using Google domin su je su nemi wani abu sun fara dawowa TikTok, ko za su shigo ne su nemi abin da suke so su gani su tafi. Shi yasa TikTok din yake daɗa girma, yake daɗa girma. Ya kai ga yanzu social media din ma kowa yana so ya zama TikTok ne. Instagram yanzu ana ta faɗa da su kan cewa sun daina promoting pictures ɗinsu, sun dawo promoting reels, wato videos ɗinsu. YouTube su ma yanzu sun fito da YouTube Shorts, kamar TikTok yake, small small videos da ke ba da information. Facebook su ma sun fara short short video. So yanzu duniyan ta koma inda mutane ba karatu suke sanyi ba, kallo suke sanyi, kuma suna son kallon abu da sauri, wato suna so su samu abin da suke nema a ƙarƙashin minti 3 su yi gaba. Shi yasa TikTok yake nasara, kuma shi yasa TikTok ba inda zai je. So maganan cewa a cire TikTok ba shine strategy da ya kamata mu ɗauka ba. To shin yayi za mu canja wannan TikTok narrative din a Arewa? Kun taɓa jin wani cewa "If you cannot beat them, join them"? To idan aka fito aka rinka yin videos masu amfani, me kuke ga za su yi? Za su je su lime waɗannan videos ɗin da ake ganin kamar ba su da amfani ne. Ko shi TikTok algorithm ɗin zai lura kuma sai ya fara promoting waɗannan videos ɗin. Idan kana da ilimin wani abu, ka fito kai sharing wannan ilimin. Idan maths ne, English, Hausa, akwai historians a cikin mu wanda na san sun san history Nigeria. Za ku iya fitowa kuna ba da tarihin important mutane a Arewa. Masu ilimin science, za ku iya zuwa ku sharing wannan ilimin. Idan sana'a kake kamar ɗinki fa, za ka iya fitowa ka koyar. To dai gaskiya TikTok in aka yi amfani da shi yadda ya kamata, ba ƙaramin abu mutum zai koya ba, don ko ni gaskiya abubuwan da na koya a TikTok ya fi a irga. To abin da za mu yi gaskiya shine mu taso mu canja wannan narrative. In aka yi amfani da TikTok yadda ya kamata, ba ƙaramin abu zai yi wa Arewa ba. Allah ya taimaka.